Zamfara na yi maku sako. Yan rediyo Zamfara ga sako zai maku kyauta. Lallai kam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ga mu mun ziyarci Sarki Dogon Ƙyallu a garin Akinyele, Ibadan State, a gidan damben Aminu Ƙaura Goje. Za mu ɗan tattauna da sarki domin muna da wasu 'yan takaitattun tambayoyi da muke buƙatar za mu yi wa sarki ya ansa mana a game da dambe da yake wakana a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Sarki, salamu alaikum.
Amin alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Mai ma wannan tambayoyi shine Nasiru Wazzamama, sarkin yaƙin Aminu Ƙaura Goje na Oyo State gaba ɗaya. Abokin aikin Musubahu Kano yake ma wannan tambayoyi. Tambaya na farko da za mu yi ma shine, da Allah da Annabi muna so mu tambaye ka ɗan wanne state ne kai da kuma ainihin sunanka, da kuma bayan sana'ar dambe kana wata sana'ar ne?
Eh mana, ni ɗan kasuwa ne gaba da baya. Saboda bayan sana'ar dambe ina noma. Bayan noma kuma ina business irin na sayan mashin in ba yara su yi aiki. Kuma ina da ɓangaren sana'a irin na kayan provision, duk ina da inda ake min aiki a
To, a sana'ar dambe ne ka samu Dogon Ƙyallu ko a gida daman sunan naka kenan Dogon Ƙyallu?
A'a, sanadiyar dambe ne dai nake Dogon Ƙyallu, saboda Ƙyallu shine mai gida ni ma ga ai dogo ne sai aka samu Dogon Ƙyallu.
Allah sarki. To, ɗan wanne state ne kai?
Ni ɗan Kebbi ne.
Kebbi State wace shiya?
Kebbi wajen ɗakin gari Suru Local Government.
Allah sarki. To, tambayar da nake so in fare ma na farko sarki, ka san kai sarki ne dole a lallaɓa ka, kuma sarki sa'a ma ne sarki. Eh, saboda ko ba komai ka ci maza iya maza kafin ka kai ga wannan lokaci. To amma tambayar da nake so in ma shine akan maganar damben da ya faru kwanaki 4 zuwa 5 zuwa 6 da ya wuce, akan maganar damben Katsina na Ali Kanan Bello, wanda Allah ya bayi sa'a da nasara ya buge Ebola karon farko. Karo na biyu ya zo ya buge Garkuwan Cindo. Karo na uku ya buge Dogo Mai Takwasara. Karo na huɗu ya buge Dogon Magaji. To shine aka ce ɗan mai gidan damben wannan Katsina ɗan Tambuwal ya aika ma da kuɗi akan kai ma ka zo Katsina. Amma aka ce ka gudu kayo Ibadan. To wannan magana haka ne da ake faɗa ko dai mutane ne suke faɗan son ra'ayinsu?
To ni mai gidan damben Tambuwal, mai gidan damben Katsina. Ni da kaina na kira shi da waya har sau 10 ma. Da ni ya ce, ni ce dambe idan da Alƙanan Bello ni ko babu kuɗi. In dai da turan kuɗin mota akan duk yaƙin da na san da cewa an ka ce ya ci ni, an ka ce ya ci Mai Takwasara, ya ci Garkuwar Cindo, har ya zo ga sauran yara. To ni in zan shiga a ido na rufe zan shiga. Sannan kuma ni ɗan dambe babu wani ka samun lokaci in ce yau zuwa gobe zan cin mai da ni in buge shi. Wallahi ko iska sai na buge shi. In dai har zan ce kwanan mu dambe da shi ya kai yau ya kai har gobe har ya kai jibi. To ko iska ne da yadda Allahu sai na wuce da shi ko waye shi.
Gaskiya ne sarki. To haka ne sarki, mun ji taka bakinka, sannan kuma mu kanmu yanzu mun gani gashi nan dai Allah ya kawo ka garin Ibadan Akinyele, gidan damben Aminu Kaura Goje, gashi kuma jiya Allah ya baka nasara ka buge Musa, ka buge ɗakin na Aleka. Ya ka ji wannan nasara taka? Dan wannan damba yanzu duk inda ka sani a duniya, in dai kana hawa YouTube ko wani abu, wannan damben ya riga ya bi duniya, duniya kuma ta gani, ta ga abubuwan irin alherin da ka samu a wannan dambe da kuma irin abin da aka yi shi cikin wasa da dariya, aka yi tashi cikin ƙoshin lafiya. Ya kake ganin wannan nasara taka?
To ai ni yanzu a tarihin dambe ba irin ɗakin zan buga ba in ce na ji daɗi ko kuma na ji wani abu ko ba haka ba ne. Da duk wahalar da mai gida bai doke ba, shi ko shara ba zai kai ba. Ka gane ai.
Gaskiya ne.
To ni irin ɗakin tun na buge shi kawai sai dai ce wasa ne kawai, saboda na san dai za a ɗan yi manage da shi ne. Ya sama ban buɗe mai wuta ba har na mai wani rauni ko kuma na mai wani bugun Sa rai samu matsala. Na ɗan bi hanya ne da shi kawai kafin ya ɗan taɓa tafiya, kuma sai zan ba zai kai tafiya ba, sai ya zaman shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. To sarki, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in ma. Ka san Hausawa sun ce wai mutane suna ta raɓe raɓin sarki ya ɓata, sarki ya ɓata. To kuma sarki gashi ka ce mun manomi ne kai. To sarki, koko ana gida ana noman ne? Saboda mutane da dama suna cewa yanzu tun da ka samu wannan sarauta ka yi shiru, ka koma gefe. In bacin damban ku kwanaki da Ali Kanan Bello a Kebbi State, ba a ƙara ganin wani damban ka cikakke ba. An ce dai kwanaki ka yi damba a Makwa, to kuma damban Makwa ba damban da za a nuna ka a duniya ba ne ba, duniya ta ganka sarki. To waya abin yake sarki?
Eh to, akwai abin da yasa ka san an ka ce duk gidan da an ka san darajar ka to shine gida.
Gaskiya ne.
Gidan da ba san darajar ka ba to ba gida ba ne, komai yawan shi.
Gaskiya ne.
To a inda ake sa ran in je, ko na kira ƙungiya sai in ga alamun a'a ba ta damu da ni ba, ni ko yasa ba zan je, saboda ka a Kano na kira ɗan Liti mun gaisa, na ce min zai lalabo ni. To amma lalaben da ya min bai lalabe ni ba bai zan. To kaga a matsayina na mai nema, shi kuma mai nema shi ma tun bai yi sai da ni ma bana yi sai da shi. To kaga tun da ce zai lalabe ni, to bai lalabe ni, kaga ba ni ya kamata ce na kai kaina ba. To Katsina kuma Tambol ko ina nan ko bai nan ka tambaye ka na kira ya so 10 da ne ya, saboda ni da na ji an ce Alƙalan Bello ga ya ba ganin kai ma a ni a ko ruwa ma bana sha mai, saboda duk wanda aka ce harkar dambe kawai kisa 12 shi ya ma uku, to kaga baka tunanin ko ya buwaye kowa kai buwaye ka sai dai da hali.
Gaskiya ne sarki. Gaskiya ne. Wai tsakaninku da Ali Kanan Bello kana nufin kenan kisa ma 12 ne tsakaninku kenan?
12 da uku muke, na mai 12 ya mai kisa uku.
Gaskiya ne. To sarki, ya haƙuri, zan ɗan ma wata tambaya a game da damben sarauta da ake niyyar shiga a jihar Kano. Ya kake ganin wannan damben? Za ka je a fafata da kai ne? Koko kai sarautar da ka wannan ta ishe ka, za ka bar wasu kuma Allah ya ba su suma, don akwai masu buƙata da dama irin su ɗan Galadima, irin su Ali Kanan Bello, irin su Ebola, duk na san suna buƙatar wannan sarauta. To amma ya kake gani, za ka je a fafata da kai ne koko za ka bar musu su ma su taɓa?
A'a, ni ko da wani lokaci a ko wacce gaita ta an kai kuma Allah sa na je, ko ba haka ba ne, wannan ma an gaishe ni zan je, in kuma rabona ne ba ma sai na wahala ba, kila ma ko bacci nake aka ce dan miyarwa ne, to nan ma nake na buge, saboda ni aka ko dan miyar aka ce Alƙalan Bello kafin ma a kai ranar ni kawai ma ina ganin wallahi ko bacci nake ganin nake na buge shi, duk matsawa ma ne damben ba a kai ba, da yanzu na san hanya ce sai dan da hali yayi. Don duk damben da aka ci an ɗiba mai sati da inda wani, to ni na san ko shawara ban na san na wuce ko waye shi, saboda mi al'ada ce wadda wai Allah ya riga ya ɗora min wannan lamuni, in dai har za ta dambe na ya kwana da wani ya ga ban buge shi ba, to dama ba Allah bai da yasa ban da wani rabo akan shi sa. Amma ni wallahi dambe na ko waye shi in dai an ga ci hayya kwana to ganin nika ana wuce, sai dai Allah bai bani ba sai in dangana.
Gaskiya ne sarki. To sarki,
To amma me ni har yanzu an ga ce wani an gayyace ka zuwa Kano damben sarauta ko damben kai ko jaki an ka sa, in dai an gayyace na zuwa, amma inda ba a gayyace ne ba zan je ba domin Allah. Saboda shi wannan sana'a ce muke yi wa faɗa ba, kuma duk ƙungiya tana son ɗan damben da ke dambe ya yi gobe, kuma ko ba don komai ba ko a don gyaran da yake wa 'yan kallo.
gaskiya ne sarki.
To ni kuma duk inda nake to a da Allah ba yarda ta bace, to dole a samu jama'a a ga wuri. Yasa gani a duniya ban yawa da ƙungiya, ƙungiya ke neme ni in je, in baki neme ni ba ba zan sa kai na dole ba har mu je mu rigima da ƙungiya ba zan je a wurin.
Gaskiya ne sarki. Wannan bayanin da kai duniya za ta ji abin da kake faɗa, kuma za ta fahimci duk raɓe-raɓen da ake yi a kanka na ka gudu, ka ɓoye, ka shige wasu ƙauye, amma tsalam da suka ji ka a garin Ibadan Akinyele shine jama'a daman suka ce ya kamata a ji ta bakin sarki Dogon Ƙyallu. To sarki, gaskiya mun gode, mun gode. To bayani na tsakanina da kai na ƙarshe, ya kake jin wanzuwanka wannan gari namu na Ibadan Akinyele? Ya kaga irin yanayin da jama'a suke mu'amalansu da shauran jama'a da kuma yanayin shi kansa mai gidan damban? Ya kake ganin inda zuwanka, yanayin da aka anshe ka, yayi ma daɗi ko ya kake gani?
Eh to ka san ni mai gidan damben ga mai gidana ne, ko ba haka ba ne? Ni zan iya zuwa ko da bai bani ko sisi ba, in ya ce min zan zauna, saboda ina ganin kima ta yi, shi ma yana ganin kima ta, ko ba haka ba ne? To amma ka ji an ce duk inda yaro ya ba mutum girma to akwai wani abu tsakaninsu da shi da mai gidan shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka yake wannan.
Inda ka ji an ce wani mai gidan mutum ne to akwai respect tsakanin su. To ni ko da bai wa kowa komai ba, bai kyauta ma kowa ba, to ni sai dai zama tsakanin da shi zaman tare ba yau an kasan juna ba, to ko da bai kyauta mai zan iya yi iya kwanakin na ga zan iya yi mai in tafiya ta. In kuma ya kyauta mai cewa da ka zauna ga kyauta min da nema, to abin da ma na zo da niyyar yi to zan iya wuce haka.
Gaskiya ne sarki.
To don haka kyauta ita tana daɗi ko tsakanin ma'aiki Da yaro in kyauta ta shigo, to dole ga yaro ya yi gujari kama jiki ya je ya yi abin da uban shi ya sa shi. Ko bale harkar mai gida. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
Don haka muna dai fata Allah dai ya samu dace, kuma Allah haɗa kowa da nashi rabo. Maza da mata, duk mai son mu ina mai fata alkhairi, kuma ina wa fatan kowa barka da warhaka. Kuma Allah ka haɗa mu da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma inda rabbana ba wahala.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne wannan sarki. To sarki, kenan daga nan za ka ƙarasa Legas ne koko za ka yi branch a Isheri Gada tukun, koko daga nan baya ka koma?
A'a, ni yanzu kan mai uwa rabi ne, ko ina tana iya faruwa. Ni ba ai ni ban da garanti, ni mota haya ce, ko ina ko ina an ka ce ga bacin sun sauka, to ko ina ji wata ina iya niyyar gaba na yi, sai a ce ga bacin da Lagos, sai in shiga Lagos.
Gaskiya ne sarki.
Ana iya kuma na ina niyyar shiga Lagos, in an ka ce ga bacin da Arewa, kuma lodin Arewa zan yi, haka take. Ni mota haya ce, ko ina kaɗa nake.
Gaskiya ne sarki. To an yi fira da barin dawo baya, an yi fira da mutumin ka wanda ka ce ɗaya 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 kana da kisa 10 a kansa, yana da kisa 3 a kanka. Ali Kanan Bello. To shi Ali Kanan Bello ina maganar shi ya so a ce ka zo Katsina.
12 dai.
Ba don komai ba saboda inda ya bubbuge shauran aka ce da aka ɗaga su, kai ma ya so ya ma wannan bugun kaɗan ya ƙauyen.
To ai ni matsalar da annan shi yana aiki da boka ko kuma wani malami, ko ba haka ba ne? To ni kuma uban kowa ne, don ni kamfani guda ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da an ka duk hayar da an ka biyo, to ina nan.
Watan kai ko ina ka haɗa kenan. Eh.
A Katsinan ma makaho ne shi wasu wurare, sai ni kuma a Katsinan lebur na sani, saboda duk uban da ada sarki aska a Katsina, to ba za a gwada mai hanya ba. Ka gane ko?
Gaskiya ne wannan.
Ni da ada sarkin bori, kaga ai ba za a gwada min bori ba. In kuma an ka ce harkar maluma ce, to ni kamfani ne.
Gaskiya ne.
Don haka ni ne an malamin su, ni ne bokan su. Yaro ya ja maka ne wahala kuma shi take iskewa dare da rana, amma ni ko da za su zo na tsallake da yadda Allah ba yadda ta bace.
To mu yanzu abin da za mu ce a ƙarshe, wannan firar da muka yi da kai duniya za ta ji ta, kuma shi ma kansa Ali Kanan Bello zai ji ta, tunda ya yi furuci a kanka. Mu ba wani abu ba ne ba, mu muna gayyatarsa koko da kansa kana garin Ibadan, in yana ganin yaƙin zai iya, to da dama zai iya biyo ka garin Ibadan Akinyele, koko ya kake gani?
Ha, to ni ga ai ni na san ma yanzu dun ko ni ko shi ne, duk wanda ya buge wani sai ya samu.
Tunda daman nan dai maleji kake da yan damban, daman ba abokan damban.
To ka gani dama nan kuma ni a tarihin dambe na ba wai kisa nake tsoro ba, rauni nake tsoro, saboda na san kisa duk yanda ka tafi to dole sai an samu wani mai buge ka, kowa ya kai. To amma rauni shine matsala.
Gaskiya ne.
Amma ni in dai har zan buge ka, ni fa ba ƙauye ne, in dai har zan buge ka in samu kuɗin banda uku zuwa huɗu, to labari ya kwana. Ko buge ni kai ma, ko buge ni kai, in dai har ƴan kallon ka ce daga 1500 tana tashi, to duk abin da an kai ya ni ga nake an ƙara min ƙarfi. Ba wai kisan nake dibe ba, kuɗin na samu zan tura ma uwaye na sun ka sai dawowa da sauran abin da ya kamata a gida, to buƙata ta biya. Ala kulli halin kuma ba kulle kai.
Gaskiya ne sarki.
To kawai buƙata kenan. Don haka ni ba kisa nake tsoro ba, kawai ayi a samu shine nake so.
To duniya kuna ji, shi sarki Dogon Kyalle ya ce shi fa ba kisa yake tsoro ba. Shi ko za a kashe shi in dai ba rauni a jikinsa ya tashi ya samu abin da zai je ya sayo tsofaffi buhun dawa, to shi fa buƙatar shi ta biya. To saboda haka duk mai ganin dama dama ya zo ya dama, in ji Dogon Kyalle.
Gaskiya ne.
Daman Dogon Kyalle ya ce shi garin Ibadan Akinyele saboda darajar sarkin ƙauren yamma Aminu Ƙaura Goje yake zaune, ba wai dan yana da 'yan damban da zai buga ba ne ba. Daman shi a yanzu haka maleji yake, saboda haka yana nan yana jira manyan 'yan dambe ga hanya nan. Sarki Dogon Kyallu yana muku maraba. Sarki Dogon Kyallu, to me zaka ce da jama'a saboda za mu rufe wannan taro yanzu?
To ni abin da zan ce kawai masoya ne ina da su gaba da baya, ko ba haka ba ne? To amma kuma duk wannan addu'a na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wani abu, kawai sai dai mu yarda da Allah.
Sallam. Gaskiya ne.
Kawai Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gane abin da ake niyya, kuma da sauran abubuwan da muke da 'yan dambe da wani shaye-shaye ko kuma wani abubuwan da ba su kamata ba, Ubangiji Allah ya sa mu gane mu bari. Kuma Allah ya shirya dukkan musulmi akan sana'o'in shi.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya to nema da mace da maza, duk wanda ya to nema akan sana'a shi, Allah ya hore mu abin da zai na ci da uwaye ne.
Gaskiya ne.
Kuma yanda muka shigo mota lafiya, muka shigo wurin nema lafiya, Ubangiji Allah ya maida mu gidajen mu lafiya.
To amin. To amin sarki.
Kuma Allah haɗa mu da haske Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To sarki, godiya muke, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara lafiya sarki, Allah ya ƙara martaba. Kuma ka je ji abin da sarki ya ce, shi ko da washe damban sarauta a yanzu aka kira shi, ana shirin damban sarauta zai to Kano. Haka kuma a yanzu mai damban gidan Katsina ɗan Tambuwal ya kira sa akan ga damba ya sa kai ko ba ko sisi, ya ce in dai damba ne da Ali Kanan Bello to a shirye yake. Saboda haka ta rage ta Cece kucen da kuke akan Sarki Dogon Kyallu to ta zo ƙarshe. Mu ma shi ma mun ji ta bakinsa kamar inda muka ji ta bakin ku. Mai muku wannan ɗauka shine Nasiru Wazzamama, sarkin yaƙin Aminu Ƙaura Goje da Oya Alaka Musubahu Kano. To ga naka nan, she kuma abin da kai za mu ji. Mun gode.